Ziyarar tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i da ya kai ofishin jam'iyyar SDP ya janyo cece-kuce a tsakanin 'yan siyasar Najeriya. Na baya-bayan nan shine jigo a jam'iyyar APC Dr. Ibrahim Modibbo, wadda ya ce El-Rufa'i ya ziyarci SDP ne a shirye-shiryen shi na tunkarar zaɓen 2027. Modibo, wadda ya bayyana haka a zantawarsa da talabijin na Rice, ya ce ziyarar El-Rufa'i wani mataki ne na yanke shawarar jam'iyyar da zai goyawa baya a 2027. Jigo a jam'iyyar APC wadda kuma mai fashin baki ne a harkar siyasa ya ce jam'iyyar APC ta watsar da Malam El Rufa'i, duk abin da take yi ba ta tuntuɓarsa. Ina ga wannan ne dalilin da ya sa ya zaɓi da nemi jam'iyyar da za ta ɗauke shi da muhimmanci, kamar yadda Peter Obi ya yi a zaɓen 2023 da PDP ta hana shi takara ya koma jam'iyyar Labour Party, kuma ya ga yadda ya girgiza ƙasar. To kamar haka ne shi ma El Rufa'i yake so ya yi. Ko da aka tambaye shi yadda yake ganin tasirin Malam Nasir El Rufa'i a siyasar Najeriya, Modibo ya ce El Rufa'i na daga cikin ƙwararru a harkar siyasar Najeriya. Mun ga irin namijin ƙoƙarin da ya yi a lokacin da yake ministan Abuja da kuma lokacin da yake gwamna a jihar Kaduna. Hatta rasa samun minista da ya yi ya samo asali ne daga irin tsarin siyasarsa na shugabanci, shi kuma mutum ne mai tsaurin ra'ayi akan tsare-tsaren mulki. Jigo a jam'iyyar APC ya ci gaba da cewa Malam Nasir El Rufa'i yana so ya yi amfani da jam'iyyar SDP domin tunkarar zaɓen 2027. Ya ce tun a bayan saukar El Rufa'i daga gwamnan Kaduna aka daina jin ɗuriyarsa, sai yanzu da ya dawo ƙasar ya fara ziyartar 'yan siyasa da jam'iyyu domin neman mafitarsa a zaɓe mai zuwa. Za mu iya cewa jam'iyyar SDP tana a doguwar suma, amma idan El Rufa'i ya shiga cikinta zai farfaɗo da ita kuma za ta girgiza siyasar Najeriya. Modibo ya yi tsokaci kan tsare-tsaren jam'iyyar APC mai mulki, inda ya ce shugaba Bola Ahmed Tinubu ya taɓa kurakurai da za su iya buɗewa El Rufa'i ƙofar zama shugaban ƙasa 2027. Ya ce janye tallafin man fetur ba tare da samar da wani tsari na ƙarin albashi bunƙasa rayuwar jama'a ba ya jefa 'yan Najeriya a mawuyacin hali, wadda ya sa kowa ya dawo daga rakiyar APC. Idan har aka yi kuskure Peter Obi ya haɗa kai da El Rufa'i, to babu shakka za su iya samun nasara a zaɓen 2027. Duk da ana kallon El Rufa'i na da tsatsauran ra'ayi, hakan ba zai hana a zaɓe shi ba.